لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taron 'yan uwana musulmi masu albarka, masoya Allah, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na garin Aflawo a ƙasar Ghana, boda da Togo, Lome, a wannan wuri da ake ce da shi Timber Market. Barkanmu da wannan yammaci, barkanmu da haɗuwa a wannan wuri don sauraron wa'azin addinin Musulunci. An samu ruwan sama, alhamdulillah. Ni na yi mamaki da na ji hadiri, sai na ta tunani, na ce to yau ni ina na zo ne, saboda ni na san na baro Najeriya ruwa ya ɗauke. Yanzu a Najeriya mu dai a ɓangaren mu arewa rigar sanyi ake sawa, sanyi ya shigo, an yanke amfanin gona, dawa ake jira a sare, masara ta tafi gida, ana ta yanke shinkafa. Damuna ta yi sallama, sai gashi kuma sai na ji nan ga sabuwar damuna ta sauka. Allah ya ƙara wa wannan ƙasa ta Ghana ni'ima da albarka. Allah ya ƙara wa wannan gari na Aflawo alheri. Mun gode wa Allah da bakinmu ba zai iya ƙare yi wa Allah godiya ba. Wallahi muna son ku, muna ƙaunar ku, kuma kafin na zo garin Aflawo na ji labarin himmarku da ƙoƙarinku da kuma son sunna da riko da addinin Musulunci. Muna fatan Allah ya ƙara wa manzon Allah daraja, kuma ya tashe mu a tare da shi, kuma ya ɗaukaka Musulunci a wannan ƙasa ko wannan ƙasashe duka, ya ba da lafiya da zaman lafiya da musulmi da wanda ba musulmi ba, kuma ya samu rayuwa cikin arziki. Insha Allah, abinda zan yi magana a kai a taƙaice shine wasu abubuwa na alheri da addinin Musulunci ya zo mana da shi. Addinin Musulunci ya zo ma ɗan adam da alheri. Duk mai hankali da musulmi da wanda ba musulmi ba, inda an ce ma ga alheri, ya kamata ka je ka karɓa. Bincike ya tabbatar da duk addinai na duniya babu wani addinin da ya zo wa ɗan adam alheri da albarka irin addinin Musulunci. Alherin farko shine addinin Musulunci ne ya tsamo ɗan adam min wato zulami ashirki walwasaniyati ila nuri tauhidi. Ɗan adam yana cikin duhu, ɗan adam yana cikin ɓata, ɗan adam a taɓe yake a da. Allah ya tausaya wa ɗan adam kada ya mutu ya shiga wuta, yana bauta wa wani ba Allah ba. Ɗan adam ya bauta wa itace, itace ba Allah ba. Ɗan adam ya bauta wa ruwa, ruwa ba Allah ba.
Ɗan adam ya bauta wa duwatsu, duwatsu ba Allah ba. Kai ɗan adam ya bauta wa rana, rana ba Allah ba. Ya bauta wa wata, shi ma wata ba Allah ba. Ya bauta wa ɗan uwansa ɗan adam, shi ma ba Allah ba. Allah ya ce la tasjudu lishamsi.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Haka. La tasjudu lishamsi, ka ku yi sujjada ta bauta wa rana. Wannan misali ne kurin Allah ya kawo akan wasu abun halitta guda biyu da ake musu bauta. Ɗan adam ya kafa goshinsa a ƙasa yana yi wa rana sujjada, wanda ranan nan ita kanta Allah ne ya halicce ta. Ya ƙiya yi wa Allah sujjada, amma ya zo yana yi wa rana sujjada. La tasjudu lishamsi wala lil qamar, kar ku yi sujada ma wata. Wannan watan da yake sama shi ma bawan Allah ne, da shi da akuyar gidanku, da shi da ƙaninka, da shi da babanka, da shi da duk wani mutum da ka sani, duk sunansu ne bayan Allah. Allah ce wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi sujada ga Ubangiji wanda ya halicce su, ya halicci rana, ya halicci wata, ya halicci dutse, ya halicci ɗan adam, ya halicci ruwa, ya halicci wuta, ya halicci aljani, ya halicci mutum, ya halitta, ya halitta, ya halitta, ya halitta, halittu dewa duka gaba ɗaya. Wa ya halicce su? Allah. Allah ne ya halicce su. Yaya ɗan adam zai zo yana yi wa wani bauta ba Allah ba? Ka je ka tsuguna gaban itace kana bauta masa. Na je wani gari a Benin, muka kai ziyara, aka nuna mun wata bishiya, aka ce malam wannan bishiyar ka ganta shekara 500 tana tsaye a nan, mutane zuwa suke suna mata bauta, suna roƙonta in suna son haihuwa. Wani itace ya fi shekara 200 da mutuwa yana kwance, ana zuwa ana bauta masa. Wata tukunya a kife katuwa ta fi shekara 100 da wani abu, ita zuwa ake a buɗe ta ana zuba ruwa duk shekara, ana wanka da ruwan, ana neman tabarruki. Ga macizai da ake bauta musu. Abun tausayi, ɗan adam ya ƙiya bauta wa Allah da ya halicce shi. Kaga duk wata aya da zaka iya tunowa a cikin Alkur'ani cewa Allah shi ya halitta ka kawo. Bismillah. Mu je.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Ɗaya anan. Allah ya ce shi ne ya halicci as-samawati wal ard, da sammai, wannan saman ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta hudu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Wannan ƙasar ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta hudu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Allah shi ya halicce su gaba ɗaya. Yadda ka ga wannan saman irinta, irinta, irinta har guda bakwai ne. Yadda ka ga wannan ƙasan irinta, irinta, irinta guda bakwai ne. Wa ya halicce su? Allah. A cikin kwanaki guda 6. Kenan wa ya halitta? Allah ya halitta. Yanzu ya kamata ka bauta wani ba shi ba? Ba ni wata ayar.
الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهم لتعلموا أن الله على كل شيء قدير.
Haka dai wannan ayar ita ma, Allahu alladhi, Allah nan dai shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, ya halicci ƙasai guda bakwai da abin da ke tsakaninsu. Allah ya ce daga ƙarshe ku dan ku sani cewa lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ku sani cewa Allah mai iko ne akan komai, duk shi ya halicce su. To.
To yaya za ku zo kuna bauta wa wani wanda bai yi halitta ba? Akwai wata aya ta uku?
هو الذي خلق السماوات والأرض.
Sai ka kawo, sai ka kawo.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق.
Haka. Na'am.
يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Ka ci abincin dare kuwa? Ka ci tuwo kafin ka zo? To ka shirya, duk wata aya da ka ji khalaqa khalaqa khalaqa, ita za ka yi ta kawa. Yau za mu buga ni da kai a gurin nan. Ita ma wannan ayar dabara yayi shi ya ma, amma dai saƙon ya iso a ƙarshen ayar. Allah shi ya halicci waɗannan abubuwa da malam ya karanta mana, ya ambata mana. Ma'ana Allah fa yana ta mana bayani, shi halicci kaza, shi halicci kaza, shi halicci kaza, shi halicci kaza. A'a, akwai baturen da ya halicce su? Akwai wani ɗan adam da ya halicce su? Akwai wani malami da ya halitta? Akwai wani shehi? Akwai wani wali? Akwai wani akwai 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 akwai? Babu shi. Allah ne shi kadai. Mu je alarama.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن.
Allah ma ce, Allah ya ce huwa allazi khalaqakum, Allah shine ya halicce ku. Ku suwa? Ku mutane. Daga cikin ku akwai kafiri wanda ya kafirce wa Allah, bai yarda da Allah ba. Wa minkum mu'min, a cikin ku kuma akwai mai imani. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى على العرش.
Shi Allah shi ya halitta muku abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya. Duk abin da ka gani a bayan ƙasa, wa ya halitta? Allah. Komi ban ware ma ba, duk abin da ka gani a bayan ƙasa Allah ya halicce shi. In ba shi ya halicce shi mubasharatan ba, shi ya halicci abin da ya halicce shi, kuma ya yi muku ne don ku ku amfana, ku mora. Na marama. Ai matsalarka da kai ta nemo huwallazi huwallazi kawai kalaga. Yau zan gane ai. Matarka nawa? Mata ɗaya? A in mata ɗaya ne akwai matsala, ka ƙara ɗaya, haddan zai fi zama.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها وجعل منها زوجها.
Haka.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها.
Muje. Haka. Aha. To bari dai in barka a nan gurin. Allah shi ne halicce ku min nafsin wahida, daga rai ƙwaya ɗaya. Ita ce ran Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kuma ya halitta masa matarsa daga jikinsa, shi Annabi Adam. Ita mace da kake gani asalinta daga jikin ɗan Adam, wato namiji aka kankaro ta. Tsoka na ƙashin haƙarƙari na Annabi Adam, daga nan aka halicci ana na Hawwa'u. Kawai yana kwance yana farkawa sai ga mace a gefensa. Me hikimar da ya sa aka halicci mace a jikin ɗa namiji? Don ta zama tana makale da shi. Duk yadda kike baki sake rabu da namiji ba wallahi. Kuma kina ƙasan namiji, ko kina so ko ba kya so, ko kin yarda ko ba ki yarda ba. Allahu akbar. Yanzu haka masu kabbaran nan ko mata ma bai da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ke yar uwa ya halicce ki ne asalinki daga ɗa namiji. Don me? Allah ya ce liyaskuna ilaiha.
ليسكن إليها
Kaga
فلما تغشاها.
Kaga za mu yi faɗa da kai Alaramma. Ka nutsu fa.
Falamma taghashaha hamalat hamlan khafifa.
فمرت به.
Haka.
فلما أثقلت
دعوا الله ربهما. Na'am.
لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Malam kaji, ashe ita mace asalinta gaba ɗaya ma daga ɗan namiji take. Allahu akbar. Kuma me yasa? Wai dan ya zama namiji yana tausaya wa mace kullum. Kuma ita mace Allah ya kaddara a ɗamfare take a jikin namiji. In uwa ce, tana tare da baba. Idan ƙanwa ce, tana tare da mijinta. Duk inda mace ta je a duniya, wallahi sai ta nemi namiji. Ku daina ɗaukan yaudarar Turawa, cin amanar Turawa. Maƙiya Allah suna nuna muku wai ku kun isa ku rayu a karan kanku ba tare da samun taimako da agajin ɗa namiji ba. A'a, asalinki kina tare da namiji, ya taimake ki, ki taimake shi. Haka Ƙur'ani ya gaya mana. Abin da ya dame ni shine dan kada mu wahal da alaran mana, amma akwai ayoyin da yawa. Tunda ya zo ya zauna ya ce shi alaran ne, ai kaga ya kamata a dan wasa kwakwalwarsa, ko ba haka ba ne ba? To zan dawo kanka, amma ina ba da shawara ka dan ɗauki ruwa ka sha kafin dawo kanka. Daga cikin gata da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi wa ɗan adam, kaga shi ya halicce mu, sai ce mu bauta masa shi shi kadai. Sai ya azurta mu da wani addini wanda ba da wannan addini Allah bai yadda a bauta masa da wani addini ba in ba wannan addinin ba. Ya ajiye wani addini, ya ce wa duniya ku yi mini bauta a ƙarƙashin wannan addini in ba shi ba. Allah bai yadda a bauta masa da kowane addini ba. Da a ce bauta wa Allah da addinai daban-daban daban-daban abun soyuwa ne, to da waye zai shiga wuta? A'a. To sai Allah ce inna dina inda Allah
إن الدين عند الله الإسلام.
Shi kadai ne.
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Karɓaɓɓen addini, yardajjen addini, amintaccen addini, addinin da Allah yake so shine al-Islam. Wallahi ya ke duniya ki sani, duk wanda ya yi wa Allah bauta ba da addinin musulunci ba, Allah ba zai karɓi ibadarsa ba. Wa man yabtaghi ghayra al-islam
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Duk wanda ya yi wani Allah, ya yi wa Ubangiji bauta da wani addini ba addinin musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba, kuma a lahira yana cikin wanda suka yi asara suka taɓe. Wala qad ba'athna fi kulli
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Duk wani annabi da ka sani ko wani manzo da ka sani, Allah ya aiko su, abin da ya ce ani abudullah, ku bauta wa Allah shi shi kadai. Ka ji tauhidi kenan. Wannan Allah da ya halicci duk abubuwan da Allah ran ya kawo mana dazu, to ba wanda ya cancanta a masa bauta in ba shi ba, Allah. Duk wanda ya bauta gunki ƙarya yake, duk wanda ya bauta rana ƙarya yake, duk wanda ya bauta itace ƙarya yake, duk wanda ya bauta aljani ƙarya yake, duk wanda ya bauta mutum ƙarya yake yi, duk wanda ya bauta komai a duniya in dai ba Allah ka bautawa ba, ka yi aikin banza. Ba ga masu bautan itace ba, ba ga masu bautan gunki ba, mutum ya zo ya zauna yana kiran gunki. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم.
Haka muje.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم.
Walau sami'u.
ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum.
ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Idan baɗi na dawo wa'azi gurin nan kana mun tuntube, sai na maka aure, zan ƙara maka mata guda ɗaya. Na ga za ka fi ɗaukar sai ci ƙwarai da gaske.
Gwani Allah ramma, Allah saka da alkhairi. Ka ƙara shan ruwa kaɗan da Allah. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'aakum. Idan kuka kira su, in kuka kira su, su suwa duk abin da ba Allah ba idan ka kira shi wallahi baya ji, baya ji. Walau sami'u mastajabu lakum, kuma koda sun ji ba za su amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar kiyama sai sun butulce, sai sun kafirce, sai sun yi Allah wadarai da shirkar da kuke kuna hada Allah da wani ba shi ba kuna masa bauta. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ba wanda zai baka labari akan abubuwan da suke faruwa a duniya da wanda suka faru da wanda za su faru in ba Allah ba, shine al-khabir mai ba da labari akan komai. Kenan wannan yana nuna mana addinin da Allah ya yarda da shi addinin musulunci, kuma shine tauhidi, kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai. Falam annahu la ilaha.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Allah ya ce ka sani cewa ba wani abun bautawa in ba Allah shi shi kadai ba, ba ya ɗaya shi muke ta kira tun da muka zo. Babu wani Allah a duniya, shi shi kadai ne. Ba wanda ya cancanta a bauta mai shi kadai in ba shi ba. Kenan duk wanda ya riƙe wani ba Allah ba yayi asara. Babu abun tausayi mutum ya zo gindin kabari, mutumin da ya mutu, malam wani ne ya mutu, akar makallahu ne ya mutu, ka zo gindin kabarinsa kana kiransa, me zai maka? Ka sani ma ko kashi yake bashi a kabarin? Wallahi ba tabbas. Akwai wanda ka isa ka rantse da Allah cewa yanzu yana cikin kaza ne? Zato ne ake kyautatawa. To yaya za ka zo kana ɗaukan wanda yake a mace, mushe yana a mace, kana kiransa, kana roƙonsa arziki, kana roƙonsa mulki, kana roƙonsa sarauta, kana roƙonsa kaza. Jama'a, daga cikin abin da ya cutar da al'umman nan a yau akwai shirka, bauta wani ba Allah ba. Shirka, menene shirka? Hada Allah da wani wajen bauta. Kana kiran Allah, kana kiran wani. Kana neman sa'a a wajen Allah, kana neman sa'a a wajen wani Allah. Kana neman Allah ya baka mulki, kuma kana nema a wajen wani. Talauci ya dame ka, kana ganin wani ne jefa ka talauci. Ciwo ya same ka, kana ganin wani ne ya dora maka. Baka da tauhidi wallahi. Wa man yushrik billah.
ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة.
Kawo ɗayar.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Kawo ɗayar.
ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة.
Ka faɗi mai kyau. Kawo ɗayar.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Duka waɗannan ayoyi guda uku da Allah ma ya kawo su suna magana ne akan haɗarin yin shirka da Allah. Wa man yushrik billah, duk wanda ya shirka da Allah, ya hada Allah da wani, ya bar wannan tauhidi, ya bar wannan alheri da Allah ya kawo, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya haramta masa aljanna. Wallahi idan ya mutu, aljanna kam sai dai ya ga ana shiga, shi ne ba zai shige ta ba. Wa man yushrik billah, duk wanda ya shirka da Allah, fa ka'annama kharra min as-sama, daidai yake da wanda ya fado daga sama, ya sullubo daga sama, kafin ya ƙaruso tsuntsaye su tsitsinka shi, naman sai gutsutsure, iska ta watsar da shi, ta zubar da shi cikin daji, ta daidai ku da shi, ya zama babu shi, ya yi asara, ya yi mutuwar wulakanci, kuma a ranar kiyama sai ya shiga wuta. Amma yau mutum za ga yana nema a wajen wani ba Allah ba. Yanzu kamar mulki, sai mutum ya je zauna gaban wani boka, muna so ne a duba mana, a mana hanya, Kujerar nan ta siyasa muna so, mu muke so mu ci, wane a kashe shi, wane a lalata shi, ya zama mu ne za mu yi wannan mulki. La ilaha illallah. Daman dan adam yana ba da mulki ba Allah ba. Qul illahumma.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Ha. Tabarakallazi.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق السبع سماوات طباقا.
Eh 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 eh, ina ka tafi ne?
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
To tsaya mu rufa asiri, tsaya a nan, kar ka ƙara gaba. Abin da ya dame ni, Allah ya ce qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Gaya musu Allah shine mamallakin mulki. Duk wanda yake neman mulki a wajen wani ba Allah ba yayi asara, ya kama kafar banza. Dan shine malikal mulk. Tu'til mulka man tasha, kana ba da mulki ga wanda ka ga dama. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana ƙwace mulki daga hannun wanda ka ga dama. Wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Allah shike daga wanda ya ga dama, shike kaskantar da wanda ya ga dama. In kaga ka zama sarki, Allah ne ya baka. In kaga ka zama talaka, Allah ne ya ajiye ka. In kaga ka zama mai kuɗi, Allah ne ya baka. In ka zama miskini mabukaci, Allah ne ya ajiye ka. Duk inda kaga dan adam ya je, ko musulmi ko ba musulmi ba, Allah ne ga dama ya kai shi. To me yasa zaka masa asara? Tabarakallazi bi yadihi al-mulk. Albarkatun Ubangiji sun yawaita wanda a hannunsa mulki yake. Aya tana nuna mana waye yake riƙe da mulki? Allah. To ya zaka nemi mulki a wajen wani ba Allah ba? Akwai wata ayar? Ko in ci gaba kawai?
تبارك الذي
A'a, akwai wata ayar da ke nuna mulki a hannun Allah yake? Ku riƙe shi, ku riƙe shi, zai tashi ba. Ku kama shi. To ka nemo ta, zan ƙara gaba. Daga cikin gatan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana, ƴan uwana musulmi, Allah ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Ha. Wa kuntum. Allah ya ce ya ku mutane, ku tuna ni'imar Allah akan ku bayin Allah. Da kuna maƙiya, abokanan gaba, kuna faɗa da juna. Dan adam da kake gani da faɗa faɗa, ƙiyayya, gaba, kabila da kabila, faɗa, yaƙi, abin da bai kai ya kawo ba, da kabila da kabila sai shekara 100 suna faɗa. Gabar har gadonta ake yi, a zubar da jini, a yi kashe-kashe lokacin ba musulunci. Iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zukatanku, ya kawo muku musulunci. Sai kaga ɗan kabila kaza yana son ɗan kabila kaza, ɗan kabila kaza yana ƙaunar ɗan kabila kaza, ɗan kabila kaza suna aure da juna, ɗan kabila kaza suna siyasa da juna, ɗan kabila kaza suna zama inuwa da juna, da kuma suna faɗa iyayensu. Fa'allafa baina qulubikum, Allah ya haɗa zukatanku da musulunci, ya haɗa zukatanku da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa allafa baina qulubihim, muje.
فألف بين قلوبكم فأصبح
A a a a a, wata ayan nake nema. Wa allafa baina qulubihim.
وألف بين قلوبكم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألف بين قلوبكم
Law Kai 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 kai, wannan ba Qur'ani ka karanta ba gaskiya.
وألف بين قلوبكم.
Kai ta buga.
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألف
Ma lafta lafta.
ما ألفت.
Allah, Allahu akbar. Allah rabba, kai ne fa Allah rabba, ni ba zuwa kai kace zaka taimaka mun ba.
وألف بين قلوبكم.
Haka dai.
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبكم.
Bihim.
ما ألفت بين قلوبهم.
Kuma lafta bainahum ce. Jama'a, ko Allah rabba ya dan kara masa aure ko kuma za mu yi ta bugawa da shi. Ku gaya masa ya miƙa wuya fa ya haƙura. To gaji wani mugu ya ce sai ya kawo. Wataƙila kana musu azaba a sallar tarawihi. Alarama, Allah shi ne ya haɗa tsakanin zukatan mutane. Ina ta bin ka bashi, ina tara maka ne. Kafin da bar Aflawo, za ka san ina bin ka bashi da yawa. Allah shi ne ya haɗa tsakanin zukatan me? Zukatan mutane. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da zaka ciyar da duk abin da ke duniya gaba ɗaya don ka haɗa zukatan mutane, wallahi ba za ka iya haɗa zukatansu ba. Wa yake haɗa zukatan mutane? Allah. Da me yake haɗa zukatansu? Bil Islam wal iman, da musulunci da kuma imani. Ƴan uwana, daga cikin gatan da musulunci ya mana, ya hana mu zalunci wa iyayenmu mata. Mata sai ku shirya, yau ga kayanku. Allah ya hana a zalunci mata. Allah ya ce a kyautata musu. Na farko dai mutum baya mallakar mace ta shiga gidansa ta yi masa hidima a matsayinta na matar aure sai ya ba ta sadaki. Wa atun nisa'a sadaqati.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Haka. Muje muje muje.
فإن طبن لكم. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم.
To, ni dai barin tsaya dai aran maka ya ce malamin nan gaskiya da bai zo garin nan ba yau. Fa in tibna lakum wa atun nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum. To ya dai? Minhu nafsan fakulu
فإن طبن لكم منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
hani'an. Allah ya wajabta ba da sadaki da wannan aya ɗin. Ba a yin aure sai da sadaki. Duk wanda zai yi aure sai ya bayar da sadaki saboda wannan aya ɗin. Idan kuka so bayan kun ba su sadaki, ɗan kuɗinta yana hannunta, kana leƙawa kana ga akwatinta kana ga ɗan kuɗin, kace bari ka ɗan taɓa kaɗan. To ba laifi za ka iya ɗan taɓawa ka ci, amma ba cin mugunta ba. Wannan ba laifi ba ne. Kenan ba a mallakar mace sai an ba da sadaki. Haka manzon Allah ya faɗa, ya ce la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin. Babu aure sai da waliyi sai da sadaki. Idan ka ga mace kana son ta, duk yanda kake son ta sai ka ɗauki wani abu ka bayar. Wannan yana nuna matsayin mace, yana nuna darajar mace, yana nuna kimar mace. Mu addinin musulunci, ya mace tana da daraja, ya mace tana da matsayi, ya mace maɗaukakiya ne, ya mace ba bola ba ce, ya mace ba abun wulaƙantawa ba ne, ya mace ba abun tozartawa ba ce, ya mace ba abun wato zagi da azabtarwa ba ne a cikin gidajen aure. A'a, duk musulmi na ƙwarai yana kulawa da matarsa. A da a jahiliya shine suke kyamar 'ya'ya mata, suka mai da 'ya'ya mata ba komai ba, suka mai da su ba su da daraja, suka mai da su tsumma, suka wulaƙanta su. Hatta kai ga idan mutum aka masa haihuwar 'ya mace a gida, yana cikin baƙin ciki, yana cikin ɓacin rai, yana cikin damuwa, wallahi har ɓuya yake yi, baya iya fita bakin titi yana yawo saboda kawai an haifa masa 'ya mace.
Wa idza bushira ahadu.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
In aka yi wa ɗayansu bushara da ya mace, wallahi yini zai yi fuskar malam ya yi baƙi ƙirin. In ka haɗu da shi yadda ka san gawayi aka kaɗa a fuskarsa. Me ya faru? Wai saboda kawai an haifa masa ya mace, yana cikin ɓacin rai. Ya tawara min alƙawmi.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به.
Haka.
أيمسكه على هون أم يدسه في التراب.
Har ɓuya yake fa daga mutane saboda mummunan labarin da aka bashi, wai an haifa masa ya mace. Ya riƙe wannan ya da aka bashi ne a bisa ƙasƙanci da wulaƙanci, ya ji kunya a gari, ko ya je binne ta kawai. Wa idal mau'udatu su'ilat.
وإذا الموءودة سئلت.
Haka.
بأي ذنب قتلت.
Allah ya yi magana akan al-mau'uda, ita ce yadda aka haife ta saboda ba a son ta aka tona rami aka binne ta. Imam al-Baghawi ya ce an yi wannan a lokacin jahiliya saboda tsabar kin ya mace da fada da gaba da kin ya mace da ba a son ya mace. Idan an haife ta, yarinya mutum ta dan girma ta kai shekara 6, shekara 5, shekara 7, sai ya ɗauke ta ya fita wajen gari da ita, ya je ya tona wani rami kamar rijiya, wallahi malam sai i jefa ta, ya bi ta da ƙasa tana kuka har a daina jin muryarta, haka zai binne ta. Haka suke ta rayuwa a jahiliya. Amma yau abun baƙin ciki, abun baƙin ciki, musulmi sun waye gari mutum yana faɗa da matarsa saboda tana haifan ƴa mace, yana ƙara aure a gidansa saboda ai ni wallahi aure zan ƙara, yau wannan hajiya ita kullum in ta zo haihuwa ba ta da aiki sai haifan ƴa mace. To kai da babu ƴaƴa matan da tsohuwar ka ta haife ka, da babu ƴaƴa mata da kai mahaifiyarka ta haife ka. To wallahi yau ba a san mata da suke haifan mata, ba a so. An fi son mace da take har cewa ake a ba ai ai binta uwar maza kenan, binta uwar maza, dudu fa uwar mata. Wani ya bugo waya ta ce na fa sauka, sai ce kin yi tsiyar taki ko? Ta ce kamar ya? Ya ce mai kika haifa? Ta ce mace. Ya ce a'udhu billah, la ilaha illallah. Namiji yake gaya matarsa wannan abun. Wai me mata suka muku ba kwa son su? Amma in kun gansu a titi kuma kuna so ku aura, amma kuma in sun zo gidanku ba su so su haifa muku yaya mata. Wando ne ko dan kwali? Wando ne ko zani? Wai wando aka haifa ma ko daura zani? Dan kwali ne ko hula? Wannan wulakanci ake wa mata yau. Kuma wallahi bari in gaya muku wani abu guda. Yau da gobe ta nuna cewa waɗannan matan da kuke gani, ko ƴa mace ka haifa da ɗa namiji, ƴaƴa mata sun fi tausayi da jin ƙai. Kuma ku je ku tambayi masu ƴaƴa mata za su gaya muku. In dai tausayi ne, in dai taimako, in ƴarka mace ta yi kuɗi ta samu dama, hidimar da za ta maka ɗanka namiji ba lallai ya maka ba. Wallahi abin haka yake. Kafin ɗanka namiji ya rushe gidanka ya gina ma sabo, ma ƴarka da ta samu wadata tuntunin ta rushe ta gina har ta kai kamar ka da haji da umra. Ita ma mace ɗabi'ar ta ma in kun lura, ɗabi'ar da Allah ya ta ma ita bata ma iya ruwa ba. Za ku ga mace duk abin da ta samu wala ba ta iya riƙe shi, nan da nan take ƙarar da shi. Amma shi ɗan ya mana fitsari a cikin zukatanmu da ƙwaƙwalenmu, muna gaba muna ƙiyayya da mata. To wannan abin jahiliya ne, rayuwa ce ta tsiya ta kafirci. Musulunci ya yaƙi wannan, ya yi wa mata gata. Wa idza bushira ahaduhum, ɗayar zaka tuno ta ko in gaya maka kan bata lokaci? Ka ban ansa, zaka tuno ko in gaya maka kawai. Wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani masalan.
وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا
Zalla wajhuhu muswaddan.
ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Waccan da ka kawo da suratul Nahl ne, wannan kuma cikin suratul Zukhruf ce ala ramma. Ka rinka kula, akwai bambanci da Nahl da Zukhruf.
Kaji ko? To Allah ya saka da alkhairi. Ɗan uwana, addinin musulunci kenan yayi wa mata gata ko? To a kula da mata. Manzo Allah ce khairukum khairukum li ahlihi. Mafi alheri a cikin ku shine mai kulawa da iyalinsa. Yace ni ne nafi ku alkhairi wa iyalina. Ni ne nafi ku kyautata wa iyalina. Ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka yi mata sutura, babu asara. Kai ta umra, babu asara. Kai ta hajji, babu asara. Ba ta taci, babu asara. Ba ta tasha, babu asara. Ba ta kuɗin kashewa, babu asara. Sai wa matarka mota, babu asara. Kaita, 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 duk kai mata, wallahi ba asara. Ita ce uwar 'ya'yanka, ita ce rufin asirinka fa. Matarka fa tana ganin ka a yanayin da duk duniya ba mai ganin ka sai ita. Ta ɓoye, ba taɓa zuwa gidan yini tana faɗa ba. Yanzu wannan bai kamata kyautata mata ba? In ka mutu fa ita ce farkon zuwa kan gawarka. In kana ciwo fa ita ce farkon mai kula da kai. Ita ce fa ta san sirrinka a duniya sama da kowa. Ita ta haifa maka Musa, Ibrahim, Gambo, Garba, Sabo, Sule, duk ita kadai fa. Ko injin nika ne yake bullar ma put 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 put, ai ya kamata kai masa sabis ka gyara shi. Balantana ɗan adam. Wani ya ce malam ban taɓa sanin mace tana wahala a haihuwa ba sai da wata rana ciki na ya ƙulle, na kasa kashi sati guda. Na tara wasu duwatsu haka a nan a ciki, na buga nan na ji tauri. Abun ya yi baƙi ya zama ƙato. Kasan in ya haɗu a cikin hanji kumbura yake daɗe, sai ya zo fita za ka ji bala'i. Ya zauna yana so fit da shi, ya ƙi fita. In yayi nishi sai dai duburar ta tsage kar sai jini. Ya ce tab, ashe haka mata suke wahala. Ya ce tun da na sha wahala kashi, daga nan na sallama wa mace na ce ranki daɗe kina aikatuwa. To wannan baiwar Allah malam, haihuwar farko haka, haihuwa ta biyu haka, ta uku, wallahi mata ba ƙaramar baƙar wahala suke sha ba lokacin da suka zo haihuwa. Ban maka maganar ɗaukar ciki ba, ban maka maganar reno ba, ban maka maganar kaza ba. Mace fa idan ta zo za ta haihu, kafar ɗaya, kafar ta ɗaya a duniya, kafar ta ɗaya a lahira. Amma ya zama sakamakon da za ka mata shine kawai da ta ɓata ma rai sai ka je za ka ƙara mata kishiya. Kai baka da aure, baka da aiki sai ƙarin aure. Bini bini wata ce kai alhaji ni abin da yake haɗa ni da kai da an zo an yi magana yake ce za ka ƙara aure, ni kuma gigita ni kake wallahi tallahi. Ba ta so. In kana so ka tashi hankalin mace ka ce zan fa ƙara, za ta ce dan Allah, dan Allah, dan Allah kai haƙuri. Musulunci ya ce a kyautata, a sauƙaƙa musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taya matansa aiki a gida. Manzo Allah ya raka matansa anguwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ka sani na kyautata wa iyali ba abin da bai yi ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hana yin zalunci. Duk abin da wani zai zalunci wani, Allah ya hana. Addinin musulunci addini ne da ya kula da mai adalci. Kada wani ya shiga hakkin wani, kan wani ya shiga gidan wani, kan wani ya shiga gonar wani, kar wani ya karɓi hakkin wani. Wa man yadhlim minkum
ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Allah ya ce duk wanda ya zalunci a cikin ku sai mun ɗanɗana masa azaba mai girman gaske. Ya kai azzalimi, ya kai macuci, ya kai maha'inci, in dai ka yi zalunci. Menene zalunci? Wad'u shay fi ghairi mawdi'ihi ko mahallihi, ka saka wani abu ba a inda yake ba. To Allah ya ce sai na ɗanɗana maka azaba. Wala taqrabul fawahisha.
ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Haka.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Ha.
ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
In dai ka nutsu, zan nemo maka wata aya makamanci wannan, sai ka shirya. Allah ya ce wala taqrabul fawahisha, kar ku kusanci alfasha. Menene alfasha? Laifi, zunubi, wanda ya bayyana da wanda ya buya. Zalunci shine bayan alfasha. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ku daina kisan kai, ku daina zubar da jini, ku daina ɗaukan bindiga kuna harbe mutane, ku daina ɗaukan wuka kuna yanka mutane, ku daina saka mutane guba, ku daina zuwa kuna halakar da mutane, ku daina duk abin da za ku yi ku zubar da jinin ɗan adam ku kashe shi. Duk wanda ya kashe wani ba tare da haƙƙi ba, ba alƙali ne shi ba, wallahi sai ya biya wannan haƙƙi. Ya zo a hadisi ingantacce cewa duk wanda ya kashe wani a kiyama, Ibn Mas'ud ya ruwaito cewa wanda aka kashe zai je isha kwala ya shaƙe. Abinda ake nufi, ya shaƙi wuyan wanda ya kashe shi, ya ce ya rabbi sal hada lima qatalani, ya Ubangiji ka tambayi wannan bawan me na masa ya kashe ni, me na masa ya kashe ni. Ka yi bayani gaban Allah cewa kai ka kashe wani. Sal hada lima qatalani, tambaye shi dan me ya kashe ni. Allah ce wannan wasiya ce muku dan saboda ku hankalta. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل
Innahu kana mansura.
إنه كان منصورا.
Ai ta Isra'i ce Allah ka manta? Wacce ta An'ami, wannan kuma ta Isra'i. Yaya? Haka ne ko? Allah ya hana kisan kai anan. Je ka wata ayar, min ajli zalika katabna.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
Haka. Tsaya anan, tsaya anan, tsaya anan, tsaya anan. Allah ya ce min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, duk wanda ya kashe wani rai haka kurin ba tare da yayi kisan kai ba, ka zo ka kashe shi, ka raba shi da rayuwa. Kashe mutum ɗaya a duniya kamar ka kashe duk mutane ne gaba ɗaya. La ilaha illallah. Wanda ya kashe mutum ɗaya kamar ya kashe duk duniya ne gaba ɗaya. Faka annama qatalan nasa jami'a wa man ahyaha.
ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Haka wanda ya raya ɗan adam, ya taimake shi, ya ciyar da shi, ya shayar da shi, ya kula da lafiyarsa, ya gina masa rayuwa, wallahi kamar ya raya mutane ne ga baki ɗayansu. Kaga wannan alheri ne. Walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati.
ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا من بعد ذلك في الأرض لمسرفين.
Wallahi a'a, ban yadda ba. Yanzu za mu buga rikici da kai wallahi. Thumma inna kathiran minhum ba'da zalika fil ardi lamusrifina. Ustaz ya alramma, abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya mana afuwa. Jama'a, na kada alramma ko ban kada shi ba? To a gaya mai nan gaba in zai rinka zuwa karatu ya sha shayi kuma ya sha ruwa mai kyau, sannan ya yi addu'a Allah zai taimake ni akan malamin nan mai fassara. Ka san me yasa na masa wannan karatun? Alarammomi wani lokacin suna rena malamai ne. Haka kawai baka ce kawo aya ba sai zai jawo maka aya. To shi yasa na taka masa birki. Kai kuma tsiyar ka mugunta ce da kai wallahi. Ko kun haɗa neman aure da alaramma ne? Na ji ɗazu kana cewa sai ya kawo ta. Allah ya mana afuwarsa, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa aljanna mu kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.